Rana Ɗaya, Episode na 8, Episode 8. Wani abu da ya ta baiwa Shatima mamaki, yadda har saƙon Aliya da ya shigo na Juma'ar yau bai sami damar buɗewa ba, kowane lokaci zuciyarsa tana can gurin tunanin yarinya Salma. Abin da ya fi tsaya mishi a rai, ya shekaru 15 ce riƙe da gida. To, ita kuwa Salma da ke kwance a tsakar ɗakin Baito kan ‘'yar tabarma, ta rufe ƙafafunta da hijabinta, nan take kwana, kasancewar Baito ba ta da miji, juyi kawai take yi, tana tunanin maganganun Shatima. Dole ta yi nazari sosai a kan kanta kafin ta tunkari suyaya Hadiza. Muradinta da yake magana a kai shine take tufka da warwara a kai. Tun da ta taso fatanta Allah ya ba ta ilimi mai albarka, ta zama 'yar jarida ma'aikaciya a gidan talabijin ko rediyo. Tun lokacin da mahaifinta ya farka, duk da cewa makarantar gwamnati take, kullum sai ya ba ta ₦30 zuwa ₦30 dawowa, inda kuɗi har ₦100 yana ba ta don ta samu ɗan na kashi. Mamansu tana aikin gida a gidan wasu masu hali, ita ma dole aikin ya tsaya saboda jinya. Tun daga lokacin mahaifinta ya so mazancen aurar da ita, kullum sai ya faɗa wa innarsu cewa shi ya tabbata ciwon shi ba na tashi ba ne, amma yana son don Allah su aurar da Salma don ta daina wannan wahalar ta talla, za su ci abinci daga abin da yaya Awal yake samu, tunda in an aurar da ita sai Umar da Sani ƙannanta su ko maza ne. Ko ranar da zai rasu sai da ya zancen aurar da ita, abin da ya tsaya mata a rai har da kuka yi lokacin da yake maganar. Tana wannan tunanin ne sakamakon zancen da Shatiman ya zo mata da shi, dole ta aji muradinta na karatu, saboda in ya ɗauki nauyin biya mata kuɗin makaranta da takardu da komai, kuɗin mota ne da kullum za ta ɗora masa ne? Ita dai kawai za ta ce abu ɗayan da ya ce ta zaɓa, ta zaɓi ya aurar da ita ga Basiru, saurayin da ya nuna ƙaunarsa a gare ta, ya yi mata kayan ɗaki, tunda shi ne muradin mahaifinta. Washe gari da safe kula guda ƙatuwa aka kawo cike da waina daga gidan su Kaka. Salma tana jin mutane na ta yabon Hajiya Kaka su Shatima, suka ce duk inda aka yi rasuwa ko ba su san ka ba sai sun kai. Salma ta ce ma yaya Hadiza, ai hajiyar kakar wannan alhajin ce da ke taimakonmu, ƙila ma shi ne ya sa a kawo. To bayan 'yan addu'a sun watse, ta ce Amira 'yar gidan yaya Hadiza ta leƙa ta kira yaya Awwal. Inna ta ce menene? Salma ta ce Alhaji ya bani wani zaɓi, shine nake so mu yi shawara da ku. Bayan sun haɗu, Salma ta faɗa musu yadda suka yi da Shatima. Yaya Awwal ya ce me zai hana ki ce ya sai mana gida? Ta ce muradi na ya ce wai in zaɓi abu ɗaya, ba wai namu ba. Kowa ya san ba ni da muradin da ya wuce in yi karatu in zama 'yar jarida, sannan kuma muradin baba shine a yi min aure, to ina son ku duba ku gani a ciki wanne zan zaɓa. Yaya Hadiza da yaya Awwal suka ce ki zaɓi karatun. Inna ta ce a'a, in ba ku manta ba zancen aurar da ita yana ɗaya daga cikin kalaman malam na ƙarshe. A nawa tunanin tun daga Basiru yana son ta kuma yana da ɗan abin yinsa, sai a ce ya fito, shi kuma sai ya taimaka ya yi mata kayan aure. Hadiza ta ce haka ne, to a yi hakan. Yaya Awal ne dai shi bai gamsu ba, amma ganin ita Salman ta yarda sai ya miƙa wuya shi ma. Salma ta san ita ba ta son wani Basiru, ba ta ma son kowa, don ba hakan a gabanta. Tana bacci ta ji ana cewa ga buhunan masara ana shigowa da su. Duk da bata fito ba, ta san shakka babu Shatima ne. Yaya Hadiza ta leƙo ɗakin Baito, Salma ki zo ga Alhaji ya aiko da buhun masara guda biyu. Ta fito ta samu su inna suna tsaye bakin ƙofa suna godiya. Hadiza ta ce kai, wannan bawan Allah yana taimakon mu, Allah dai ya saka mishi da alheri. Salma ta ce ya tafi ne? Yaya Awal ya ce yana waje cikin motarsa. Ta saka takalmi ta fita, Gaban motar ta gani a buɗe, daga gani ta samu matsala ne, shi kuma yana tsaye yana waya. Ta tsaya daga inda take tana iya sauraron abin da yake faɗi. Ta fahimci da bakaniki wato mai gyara yake magana, don ta je yana cewa eh zafi take yi, ka zo ka same ni a nan. Ya ci gaba da yi masa kwatance. Da ya gama ya tsallako suka tsaya a inuwa inda 'yan zaman makoki suka watse, ya ce Salma. Ta ce na'am yaya. Ta tsuguna ta gaida shi ya amsa tare da faɗin miƙe. Ta miƙe tsaye tana wasa da gefen hijabinta. Ya ƙarin haƙuri? Ta ce alhamdulillahi. Ya ce kin daina kuka dai ko? Ta ce ai tun da ka hana ni ban ƙara ba. Yawwa ki dangana. Yanzu wace shawara kika yanke, ko in ce me kike so in miki? Ta kalle shi ta yi ɗan guntun murmushi sannan ta sunkuyar da kai. Ya ce ki faɗa, ni na baki zaɓi kuma na ɗauki alkawarin ko me kike so zan miki ko nawa zan kashe. Gidan nan kuma na so in ce zan gyara muku, amma ina cikin shirin bikina. Ta yi ‘yar dariya. Aure za ka yi? Ya ce aure zan yi. Za ki zo min da ko? Ta ce zan zo. Daidai lokacin bakanikin ya sauka a mashin, ya ce ina zuwa, bari mu yi magana da bakaniki. Sun kusa mintuna 8 sannan ya bashi yana duba motar ya dawo gurinta. Salma ta rasa yadda za ta yi masa maganar. Ya ce to karatu kuke so ne kika kasa faɗa? Ta ce karatu na so yaya, amma dai akwai muradin mahaifina a kaina, kuma har a ranar da zai rasu sai da ya maimaita yana kuka. Hawaye suka soma zubo mata, ta yi ƙoƙarin tsayar da kukan sannan ta ci gaba da magana cikin raunananniyar murya mai cike da tausayi. Na so in zama 'yar jarida a rayuwata, amma dole in shafe babin haka in yi aure kamar yadda mahaifina ya bar wasiya. Aure? Shatima ya katse ta cikin mamaki. Ta kalle shi fuskar ta sharkaf da hawaye. Aure yaya? To dama kina da saurayi kenan ko? Ya tambaye ta. Akwai wani Basiru da yake so na. Kanshi ya sake kullewa, ‘yar yarinyar nan tana soyayya? Ya kalle ta. Tun yaushe kuka fara soyayya da shi? Ta ce zai kai wata 2 dai yana zuwa gurina. Tun ina zuwa makaranta ya taɓa cewa yana sona, na ce mishi karatu zan yi. Da na daina zuwa kuma sai ya dawo. Lokacin baba ya so mazancen aurar da ni sai na haƙura na saurare shi. Ya ce to ke kina son shi ne? Ta ce ni ban san wani so ba. Ta yi ‘yar dariya tare da rufe fuska. Ya ce ban gane ba. Ta ce ni dai kawai sai dai in aure shi, amma yaya wallahi ban san so ba. Ya ce misali ba ki tunanin shi, ba ki son ganin shi da makamantansu? Ta ce yaya ni fa in ya so ya zo, in bai zo ba har mantawa nake Allah ya yi ruwan tsirar shi. Shatima bai san lokacin da ya kwashe da dariya ba, domin yadda ta faɗi kalmar ta ba shi dariya sosai. Ya ce har akwai wani ruwan tsiran mutum? Lalle Salma kin iya magana. To kin ga ba son wannan Basirin kike yi. Ta ce to ko ba na son shi yaya zan aure shi haka don in cika umarnin mahaifina, kai sai ka yi min kayan ɗaki ka aurar da ni kawai. Ya yi shiru yana kallon ta, ita ma ta kalle shi sai ta ji kunya. Ta saka tafin hannunta ta rufe fuskarta. Ya ce mamakin ki nake yi Salma, yanzu in aka yi miki aure kin san ya za ki zauna a gidan mijin? Ta kama gefen hijabinta ta rufe fuska, zan koya yaya. Ya ce karatunki ya zama tarihi kenan yanzu? Ta ce to ya zan yi, dole in haƙura. Ya sake kallonta cikin tausayi. In kin samu wanda zai baki dama ki karatu kuma ya aure ki, za ki bar Basiru? Ta ce sosai ma, ban san adadin farin cikin da zan yi ba. Sai ta rintsa ido ta ce Allah ka tabbatar mun da haka. Ta manta a gaban shi take sai ta ji an ce amin. Ta buɗe ido da sauri ta sa hijabi ta rufe fuska.
Ya ce, kina amsa addu'a ba ki san ya mijin yake ba? Ta ce, ai kowane iri ne inda. Ya ce, to zan je in shawara da shi, in zai yiwu za mu zo da shi. Ba ta ma lura da wani bakaniki ya gama gyara har ya ɗana motar ya dawo ba, sai da ta ga ya tsallako ya ba shi makulli. Ya ce, to zan tafi Salma, sai dai na zo. Ta ce, to me zan ce musu a gidan? Ya ce, ki ce zan canza miki wani miji wanda zai barki ki yi karatu har ki cika muradinki. Ta ce, na gode yaya. Ɗazu na ji ka ce za ka gyara mana gida ko? To ai haya muke yi. Haya? Wannan gidan ne ake haya? Ya tambaya cikin mamaki. Ya kalli agogon hannun shi, bari in tafi, zan zo. Ta ce, so sai an jima. Tana tsaye har motar shi ta ɓace. Ana haka Hajiya ta kira shi, yana ɗagawa ta ce, Momiyo tana ta kiran ka baka ɗaga ba. Ya ce, eh, ina tuƙi ne shi yasa, sai na isa zan kira ta. Ta ce, to shi kenan, bari in faɗa mata. Momiyo ƙaramar ƙanwarsu Hajiya ce, ita ce kuma za ta yo masa odar akwatunan lefe. Sai da ya isa sannan ya kira ta, Anti Momiyo, kina ta kira na ina hanya, ƙa'ida ta in ina tuƙi kiran Alhaji ko na Hajiya kawai nake ɗagawa. Ta yi dariya, za ka fara ɗaga na matanka kwanan nan. Ya ce, su awa za dai su san ƙa'ida ta a kwanan nan. Ta ce, magana akwatuna ce zan tura maka online sai ka zaɓa, saboda gobe zan yi oda. Ya ce, kowace a ɗauko mata kalar da ta fi so. Ta ce, wace kala ce suka fi so? Ya ce, ita dai Amna tun muna makaranta tana son lemon green, Aliya kuma na san tana son ja, Nafisa ce dai bari in kira ta yanzu, sai kuma ɗaya yarinya ce, kin san na samu ta huɗu, a kawo mata baby pink. Ta ce, kai ba na son wasa. Ya ce, anti wallahi babu wasa, ke ce ta farko da kika san zancen nan. Ta ce, ka san me kake yi kuwa? Ya ce, don Allah antiki yadda na ce, kar ki manta baby pink, bari in kira Nafisa ɗin. Take kira Nafisa ya tambaye ta irin kalar da ta fi so, ta ce purple. Ya kira anti Momiyo ya faɗa mata. Salma tana shiga gida ta samu su inna su tamkar ita suke jira. Ta faɗa musu komai yadda suka yi ita da Shatima. Su yaya Hadiza sun hau munna. Inna kuwa ta dire ta ce bata yadda ba, ko dai mutumin nan da biyu ya zo. Salma ta ce, inna biyu kamar yaya? Inna ta ce, to ni ban gane ba, daga taimako sai kuma ya ce zai samo mata miji? Yaya Hadiza ta ce, haba ina, ki kyautata zatonki a kansa. Awal ya ce, ina jikan gida Alhaji Shatima ne fa, sanannu ne. To shi kenan, Allah dai ya zaɓa mana mafi alheri, in ji inna. Suka ce, haka zaki faɗa inna. A can kuwa Momiyo ta ɗaga wayarta ta kira Hajiya, tana ɗauka ta ce, Momiyo ki bari zai kira ki. Ta ce, ai ya kira ni Hajiya, wai seti huɗu za a kawo masa, wai ya samu ta huɗun, haka ne? Hajiya cikin ɗaga murya ta ce, abin hauka ne za a ce ya samu ta huɗu? Ƙila dai ita Amnan za a kai wa seti biyu, tunda kin ga tuwon girma miyar sanama ko? A ce komai ɗaya za a yi? Momiyo ta ce, ni fa ya nuna min da gaske yake, amma dai kyaji in ya dawo daga bakinsa. Ai ni tun da aka ce flat huɗu ya gina na san da wata a ƙasa. Hajiya cikin damuwa ta ce, to, ma ji magani. Suka yi sallama. To, biki saura kwana 29, ko ina kansu ya ɗau zafi, gobe yake son ya je gidan su Aliya da Nafisa ya kai musu makullan gida don kowa ya je ya ga gida. Haka kuma yana son ya kai musu Amna, amma abin da ya fi ɗaga masa hankali yadda zai ga ya shigar da lamarin Salma ga danginsa. Dole ya je gurin Munir yanzu don ya fara samun goyon bayansa. Suna cin abinci a falon Munir, yana ɗaukin faɗa masa abin da ke tafi da shi. Munir ya aje cokali ya ce, kaga abokina, faɗa min kawai abin da kake son faɗa min. Shatima ya ce, kai tsaye ina son in yi ta huɗu da yarinyar nan Salma, wadda mahaifinta ya rasu. Da ƙarfi Munir ya ce, me kace? Har sai da Faisal ɗan shi da ke bacci akan kujerar da ke kusa da shi ya tsorata ya farka.
Munir ya ɗauki yaron tare da ƙwala ma uwar shi kira. "Fatima, zo ki ɗauki wannan." Ta shigo ta amshe shi tana cewa, "Ya tsorata ne?" Munir ya ce, "Magana ce ne mai ƙarfi shine ya firgita." Ya ce, "Kana tunanin mata ukun sun yi maka kaɗan ne da har sai ka ƙara da wannan 'yar bebin da bata fi ka haife ta ba da a ce ka yi aure da wuri? Wai me ke damunka?" Ya ce, "Lafiya ta ƙalau, kuma ba wai waɗancan ba za su ishe ni ba ne, taimako zan yi. Ina jin tausayin yarinyar." Ya faɗa mishi duk yadda suka yi da ita. Munir ya ce, "Ban ga wata matsala a cikin buƙatar tata ba, ka sai mata kayan ɗaki ka aura mata wancan, shikenan." Shatima ya ce, "To karatun fa?" Munir ya ce, "Ka yi magana da mijin ya bata, kai ka ɗauki nauyin karatun nata, kaga shikenan ka huta da wasu surutai da za su taso daga danginka da kuma matanka." Shatima ya ce, "To ban yi wannan tunanin ba, amma na riga da na faɗa mata cewa zan kawo mata miji wanda zai bata ta yi karatu, kuma ta yi munna." Munir ya ce, "Ka ce mata kai ne?" Shatima ya ce, "A'a." Munir ya ce, "To kawai ka ɗauko batun wancan ka cire kanka,